Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na safe za ku ji cewa matsalar lantarki ta sa an rufe filin tashi da saukar jiragen sama na Heathrow na London, mafi cunkoson jama'a a Turai. Gwamnatin Isra'ila ta kori shugaban hukumar tsaron cikin gida na ƙasar, duk kuwa da matakin zai ƙara fusata masu zanga-zanga. A Najeriya, masana sun fara sharhi kan wata haɗakar shugabannin adawa da rikicin jihar Rivers ya haifar da nufin tunkarar shugaba Tinubu a zaɓen 2027.
Ba za a iya cewa zai yi tasiri ko ba zai tasiri ba. Illa dai kawai tarihi ya nuna wani lokuta haɗaka da akan yi na kawai a yaƙi jam'iyya ɗaya, ana iya samun galaba da ƙarshe kuma tafiyar ta dare.
To yau ce ranar da aka ware don wayar da kan duniya kan ciwon galahanga, cutar da wasu ke alakantawa da aljannu.
Saboda akwai rashin fahimta, sai ka ga ana hantarar su, amma wannan ranar yana kawo ma mutane faɗakarwa, su kansu iyayen su lura da irin ƙalubalen da yaransu suke fuskanta, su san cewa ba wai aljanu ba ne.
To muna ɗauke da rahoto na musamman kan ciwon na galahanga, amma da farko zan fara da labaran duniya. An rufe Heathrow da ke yammacin London, tashar jirgin sama mafi cunkoso a Turai, sakamakon gobara da aka samu a kusa da cibiyar lantarki da ke kusa da filin jirgin saman. Filin jirgin dai zai kasance a rufe har zuwa 12 na dare a yau Juma'a saboda matsalar lantarki.
Heathrow says it doesn't know when supplies will be restored.
Wakilin BBC ya ce babu wata sanarwa kan lokacin da za a iya dawo da lantarkin a Heathrow, kuma filin jirgin baya da wani zaɓi illa ɗaukar matakan kare lafiyar fasinjoji da ma'aikatansa. A bara dai fasinja miliyan 83 ne suka bi ta filin jirgin saman na Heathrow. Majalisar Zartarwar Isra'ila ta kaɗa ƙuri'ar tsige shugaban hukumar tsaron cikin gida Shin Bet. Matakin zai ƙara harzuka 'yan ƙasar da suka kwashe kwanaki 3 suna zanga-zangar nuna da matakin Firaminista Benjamin Netanyahu na korar shugaban hukumar leƙen asiri. Mutanen biyu dai sun samu saɓani ne tun bayan harin da Hamas ta kai a watan Oktoban 2023, inda suke zargin juna da gazawa. Akwai dai bincike da Shin Bet ɗin ke gudanarwa kan ikirarin cewa wasu makarabban Firaministan sun ta neman alfarma a madadin ƙasar Qatar. Isra'ilan ta faɗaɗa farmakin sojinta ta ƙasa a Gaza yayin da mayaƙan Hamas suka ce sun harba makaman roka a Tel Aviv. Ma'aikatar lafiya zirin Gaza ta ce sabbin hare-haren na Isra'ila sun kashe sama da Falasɗina 90 a ranar Alhamis, inda aka kashe kusan mutum 600 tun Talata, sama da mutum ɗaya kuma wato 1,000 suka jikkata. A gabar yamma da kogin Jordan, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rusau da Isra'ila ke yi ya jefa dubban Falasɗina cikin hatsari na rasa matsuguni, inda ta yi kira ga Isra'ilan ta dakatar da umarnin. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Shugabannin Tarayyar Turai sun amince da tsarin tabbatar da tsaron ƙasashen.
Plans include loosening EU fiscal rules on debts and deficits.
Wakilin BBC ya ce matakan da shugabannin suka amince sun haɗa da sassauta dokokin kasafin kuɗi na EU, musamman ɓangaren da ya shafi gibi da basussuka, wanda zai samar da biliyoyin rarar kuɗi ga ɓangaren na tsaro. Tun da farko dai shugaba Zelensky ya roƙi shugabannin na EU su bashi dala biliyan 5.5 na makaman atilare da za su yi amfani da su a yaƙin da Ukraine ɗin ke yi da Rasha. Ya ce buƙata ce ta gaggawa. Babbar ƙungiyar kwadago a Argentina ta yi kira da a gudanar da yajin aikin gama gari na sa'o'i 24 a wata mai zuwa. Hakan ya biyo bayan arangamar da aka yi tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar nuna goyon bayan 'yan fansho. Ƙungiyar na buƙatar gaggauta ƙarin kuɗi ga 'yan fansho da kuma kawo ƙarshen matakan gwamnati na tsuke bakin aljihu. Karo na uku kenan da gabatar da ƙudurin tun hawan shugaba Javier Milei kan mulki a 2023. Matakan da shugaban ke ɗauka dai da suka haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki sun jefa 'yan fansho cikin mawuyacin hali. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Majalisar Zartarwar Isra'ila ta kaɗa ƙuri'ar sauke shugaban hukumar harkokin tsaron cikin gida na ƙasar, wato Shin Bet. Matakin dai zai ƙara harzuka 'yan ƙasar da suka kwashe kwanaki 3 suna zanga-zangar nuna adawa da matakin Firaminista Benjamin Netanyahu na korar shugaban hukumar leƙen asiri Ronen Bar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sauke Shin Bet dai ka iya tunzura dubban masu zanga-zangar da suka shafe kwanaki 3 suna sukar shirin Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu. Sai dai Mr. Ronen Bar, shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta Isra'ila, ya ɗauki alhaki hare-haren da Hamas ɗin ta kai, sai dai ya zargi gwamnatin da ƙyale Hamas su samar da wata haɗaɗɗiyar rundunar soji. Shin Bet dai ya yi zargin cewar Qatar na da hannu a ƙololuwar matakai da Isra'ilan ke ɗauka, sai dai Firaministan ƙasar ya musanta zargin. Mr. Ronen Bar tuni ya ce idan har aka sallame shi daga aiki, to fa tsaron Isra'ila zai fuskanci barazana. A ɓangare guda kuwa, Isra'ila ta faɗaɗa farmakin sojinta ta ƙasa a Gaza, yayin da mayaƙan Hamas suka ce sun harba makaman roka a Tel Aviv. Ma'aikatar lafiya a zirin Gaza ta ce sabbin hare-haren na Isra'ila sun kashe sama da Falasɗinawa 90 a ranar Alhamis, inda kuma aka kashe kusan mutum 600 tun ran Talata.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto. To a Najeriya, ga alama rikicin siyasar jihar Rivers na neman haɗa kan 'yan adawa a ƙasar, inda tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, Alhaji Atiku Abubakar, ya sanar da wata haɗakar jagororin adawar ƙasar da nufin tunkarar shugaba Bola Tinubu a zaɓen 2027. Ga rahoton Imam Saleh.
Tsohon mataimakin shugaban Najeriya da ya wa PDP takara a zaɓen 2023 ya faɗi hakan ne a wani taron manema labarai da ya jagoranta jiya Alhamis a Abuja, inda aka ga fuskokin wasu 'yan hamayya da suka haɗar da tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i, da wakilin jagoran jam'iyyar Labour Peter Obi, da tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Babachir David Lawal. A lokacin ne aka yi masa tambaya game da dalilansu na gudanar da wannan taron manema labarai tare.
The last time we have seen representatives from the major opposition parties.
Lokaci na ƙarshe da muka ga wakilan manyan jam'iyyun adawa sun zo sun haɗu kamar haka shine a 2015. Mun san cewa a siyasance wani abu ne ke faruwa, ya sa ku 'yan siyasa ku taru ku ce mun gaji haka. Abin da yanzu muke gani kenan? Kun haɗu wuri guda don kawar da APC?
Ga amsar da ya bayar.
Yes, sir.
Eh, in ji shi. Amsar da ta janyo sowa daga magoya bayan jam'iyyun hamayyar a wajen wannan taro. Dr. Tanko Yunusa jigo ne a jam'iyyar hamayya ta Labour, shi ne kuma ya wakilci jagoran jam'iyyar Labour Peter Obi a wajen taron. Ya kuma mun ƙarin bayani akan abin da Atikun yake nufi da wannan amsa.
Manufarsa guda ɗaya ce, demokradiyyar ɗin ita faɗa haɗa mu gaba ɗayan mu. Kuma muna ganin ta ana a hankali a hankali ana ƙoƙari a gurgunta ta kuma a zalunci jama'a. To shi yasa muka ce dole ne mu tsaya tsayin daka mu ce a'a, wannan abubuwan da ake yi ba zai ci gaba. Ai idan aka fara magana ana bayani da juna juna, to ba abin da ba zai iya faruwa ba. Tabbas dole ne mu samu mu yi haɗaka don mu kwaci 'yan Najeriya daga wannan hali. In ba haka ba, ƙasar nan za ta mana wuyan zama.
To ko wannan mataki na jam'iyyun hamayyar Najeriya na iya yin wani tasiri? Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Tukur Abdulkadir mai fashin baki kan harkokin siyasa a Najeriya.
Ba za a iya cewa zai yi tasiri ko ba zai tasiri ba. Illa dai kawai tarihi ya nuna wani lokuta haɗaka da akan yi na kawai a yaƙi jam'iyya ɗaya. Ana iya samun galaba daga ƙarshe kuma tafiyar ta dare. In manta ba, an kafa jam'iyyar PDP ba aƙida ne ya kafa ta ba misali. Shekara 1999 buri ne na a ga soja ya bar mulki, kuma kowa ya ga irin yadda tafiyar ta lalace da irin yadda aka ɓaɓe tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma tsohon shugaban ƙasa shi Chief Obasanjo. Da kuma ma abin da ya biyo baya bayan shekarar 2015, haɗakan da aka samu da wani ɓangare na jam'iyyar ACN da APGA da kuma ainihin APP da CPC yadda suka haɗu suka kafa APC. Kowa ya ga cewa dai ko shekaru hudun nan ba su yi ba aka ɓaɓe.
Shekaru 2 kenan dai suka rage a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Ko da yake wasu na ganin shekara guda ce ma kawai, domin yawanci shekarar ƙarshe na kasancewa ne ta siyasa. Sai dai a wannan karan da alama tun tsakiyar mulki kafin kaɗa gangar siyasar, 'yan siyasa sun riga sun kaɗa wa kansu. Wani abu da ke nuna irin jan hankalin da zaɓen na 2027 zai yi. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To sabon kantoman jihar Rivers, Vice Admiral Ibas, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa a matsayin wanda zai tafiyar da gwamnatin jihar Rivers.
Tuni ya fara aiki a hukumance. Yayin da ya isa gidan gwamnati da ke Fatakwal a ranar Alhamis, ya samu tarba daga manyan jami'an gwamnati da suka hada da shugaban ma'aikata. Mr. Ibas dai tsohon hafsan sojin ruwa ne, ya gana da manyan jami'an soji da kwamishinan 'yan sanda da na hukumar tsaro ta farin kaya, inda suka tattauna batun tsaro a jihar. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman.
A yayin taron na sai wani da wani da jami'an tsaro da kuma manyan jami'an gwamnati suka halarta wanda bai fito fili ba, mai yiwuwa ne kamar yadda da yawa daga mutanen jihar suka yi imani, Ibas ya tattauna dabarun da za a bi domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar da ke fama da rikicin siyasa. Sabon kantoman jihar ta Rivers, Vice Admiral Ibot Ete, da tuni ya shiga fadar gwamnatin jihar tun farko bayan saukarsa a filin jirgin saman jihar. Ya samu rakiyar shugabannin tsaro da suka hada da babban hafsan sojan Najeriya shiya ta shida, da kwamandan rundunar sojin ruwa ta Najeriya, da kwamandan runduna ta musamman ta 115 na rundunar sojojin saman ƙasar. Jihar dai na fama da ƙalubale da suka hada da rashin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon yadda ake zaman gaba tsakanin manyan masu faɗa aji na jihar biyu. Wato tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike kuma ministan babban birnin tarayya Abuja, da kuma gwamna Sim Fubara da shugaba Tinubu ya dakatar a baya-bayan nan saboda rashin jituwar da ta taso tsakanin mutanen biyu da masu goyon bayan su, kuma rikicin na ci gaba da shafar makomar jihar da al'ummarta. Alhaji Yahaya Wunti mazaunin shiyar Niger Delta ne. Na tambaye shi halin da ake ciki a halin yanzu.
Kawo yanzu dai kantoman jihar Rivers wanda shugaba Bola Tinubu ya naɗa ya shigo Port Harcourt, fadan jihar Rivers, ya gana da shugabannin jami'an tsaro da suke aiki a nan jihar Rivers. Kawo yanzu dai ba san menene suka tattauna ba, domin sun yi wannan ganawa ne cikin sirri, saboda kuma ba fitar da wani sanarwa ma 'yan jarida ba.
Masana harkokin siyasa da wasu 'yan ƙasar na cewa a matsayin shugaba Tinubu wanda ya taɓa fafutukar tabbatar demokuraɗiyya kuma ya yi adawa da tsoma bakin soja a cikin mulkin Najeriya, amma a yanzu ya gayyaci wani tsohon jami'in soja da zai sa ido wajen tafiyar da harkokin jihar Rivers kuma ba wanda aka zaɓa ba ta hanyar demokuraɗiyya, ya sanya musu ayar tambaya cikin wannan tafiya. Alhaji Yahaya Wunti mazaunin shiyar Niger Delta ne.
Sai dai kuma babban abin da ya fi ɗarewa mutane kai shine shugaba Tinubu da aka san shi wajen gwagwarmaya akan yaƙi da sojoji domin kafa demokradiyya. Kuma yau gashi shine yake kiran ya sojoji su zo su yi mulki a wata jiha wanda take ƙarƙashin gwamnatinsa. Abin mamaki ne kuma abin ɗaure kai ne.
Idan dai ba a manta ba, an naɗa Ibas ne a matsayin kantoman jihar Rivers biyo bayan dakatar da aka yi wa gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi da 'yan majalisar dokokin jihar baki ɗaya. Yayin da Ibas ke shirin tunkarar sabon mukamin nasa, masana harkokin siyasa sun nuna zai fuskanci ƙalubale da dama bisa la'akari da cewa Rivers ta kasance jihar da ta daɗe tana fama da dambarwar siyasar Ubangida da yaronsa, wanda har yanzu ba a kai ga warware matsalolin daga waɗanda suka gada ba. To sai dai kantoman ya yi alkawarin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar. Amma abin jira a gani shine yadda zai cimma wannan buri cikin wa'adin watanni 6. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To ko matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka zai taimaka wajen shawo kan rikicin siyasar Rivers wanda ya kai ga dakatar da gwamnan jihar?
Wannan abu dai kamar mace ce mai ciki, za ta iya haifar da komai. Irin rawar da ministan Abuja yake takawa a cikin wannan rigima. Haka idan dai har ana son wannan dokar ta ɓaci ta tasiri, to dole ne sai an shi kanshi sai an ja masa birki. Ko dai wato shugaban ƙasa ya ja masa kunne ya tsame hannunsa cikin wannan magana, ko kuma a ɗau wani mataki wanda zai iya ja masa birki. A fili take cewa shine kan wa'uwar gami akan wannan batu.
To sai ku kasance da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma agogo na cewa ne ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. To tun a farko kun ji cewa Majalisar Zartarwar Isra'ila ta kaɗa ƙuri'a tsige shugaban hukumar tsaron cikin gida na ƙasar. To madalla. Yau ce ranar da aka ware don wayar da kai da faɗakarwa kan cutar galahanga a duniya. Taken ranar na bana shine inganta taimakon da ake baiwa masu cutar. A A wani ɓangare na bikin na yau, ana sa ran yin wani babban taro kan cutar a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke New York a yau. Hakan na zuwa ne dai yayin da har yanzu a ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya, wasu iyaye ba su da kyakkyawar fahimta game da cutar. Albarkacin ranar, ga rahoton da Habiba Adamu ta shirya mana.
Ina asibitin sai ni na fara yin ciwo, ciwon jiki, ina muna mun ciwo a kan kafin mom tana nan tana abun nan. Washe gari mom ta rasu.
Fatima kenan, wata mata da ta kwashe tsawon shekara 31 a duniya tana fama da cutar galahanga. Kina zuwa makaranta?
Ina zuwa makaranta sosai. Sai Monday sai Wednesday ina zuwa. Gobe ne insha Allah zan je.
Kamar me kika fi so a makarantar kika je?
Tun da ni na fi so art, na iya drawing.
Wata ƙwararriyar likitar yara da ke aiki da asibitin gwamnatin tarayya da ke unguwar Jabi a Abuja, babban birnin Najeriya, Dr. Naja'atu Hamza ta yi min ƙarin bayani kan yadda ake samun cutar.
Wani cuta ne tun daga lokacin da maniyin mata da namiji suka haɗu, a lokacin ake samun dalilin da ke kawo cutar galahanga. Misali, kowane mutum yana da jinsi na halitta guda biyu. Idan aka tashi samun yaro, kowane mahaifi zai ba da jinsin halitta, zai raba nashi gida biyu ya ba ma ɗa rabi, uwa za ta bayar, mahaifi zai bada. So yaro shi ma kaga zai tashi da guda biyu kenan. Amma a cikin wannan cutar galahanga, matsalar da ake samu shine wani lokacin jinsin da ake tura ma yaro na ɗaya daga cikin mahaifan baya rabuwa, sai a tura ma yaron guda biyu gaba ɗaya, sai ya zama na cewa a maimakon yaro ya tashi da jinsin halitta guda biyu, sai ya tashi da guda uku. Kuma ana kiran wannan chromosome. Chromosomes ɗin muna da ɗai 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 har zuwa guda 23. Ita cutar galahanga ana samun chromosome na wannan jinsin halittan ƙari akan na namba 21. To idan yaro ya tashi da guda uku a wannan, mu a likitanci ana kiran shi trisomy 21. That means akwai jinsin halitta guda uku a wannan na 20, na namba 21 a maimakon ƙwaya biyu. Kuma mafi yawanci an fi samun ƙarin ya zo daga wurin mahaifiya, musamman wadda ta samu juna biyu bayan ta riga ta manyanta, kamar ta haura shekara 35. Akan samu a waɗanda suke ƙasa da shekara 35, kuma nasu ma ya ɗan fi tashin hankali, saboda shi wannan ƙarin ana iya samun kala uku. Akwai wanda ake kira non disjunction, wanda cewa gaba ɗaya abun bai rabu ba ne ba. Akwai kuma wanda ake kira translocation, wanda sun rabu amma sai aka samu joni akan wannan na 21. Akwai kuma wanda ake kira mosaicism. Shi kuma a mosaicism sai a samu cewa wasu gaɓaɓɓai na jiki suna da jinsi biyu, wasu kuma suna da jinsi uku. To na wanda uwa shekarunta ya manyanta yakan faru ne ta hanyar non disjunction, kuma shi abu ne da kan faru farar ɗaya, ba a sa ran ya sake faruwa. Amma na non disjunction shi ana samun matsalan ne tun daga jinsin halitta na uwar, sai ya canza a cikin maniyyinta, yanda cewa duk lokacin da za ta bayar da maniyyi, maniyyin da ya riga ya canza ne za a ba maɗa. To kin ga kuwa in ta samu guda ɗaya mai galahanga, duk haihuwan da za ta ƙara yi nan gaba mai galahanga ne.
Da ta ƙara da cewa cuta ce wadda ba a warkewa. To koya iyaye ke ji a lokacin da suka fahimci cewa ɗansu ko ‘yarsu na fama da wannan cuta? Tambayar kenan da na yi wa Hajiya Zainab Abubakar Ibrahim, wata mata mai 'ya'ya shekara 24 da ke fama da cutar.
Da farko ban san yadda ciwon yake ba, ban san ko in ta girma ya za ta kasance ba.